Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, suna na Jamilu Sale, mai tace bidiyo, wato video editor, mai tace rahotanni ko kuma labarai ko kuma duk wani abu da aka ɗauka da kyamara ko na waya ko kuma na kyamara, idan a sa shi a kwamfuta a editing. To, aiki na kenan, wato video editing, tace wato faifan bidiyo. A wannan lokaci na fito ne in yi muku magana domin na ga ya kamata a ce mu mutane mun samu wato wani basira da kanmu, ba sai an koya mana ba. Kaman shi wannan video editing da kuke gani, kun gan shi? Abu ne wanda ana samun kuɗi da shi, kuma yanzu yadda social media ya yi yawa, mutane sukan so su yi editing tunda suna da system. Kusan mutane kowa na da system a gida, yana so ya ga cewa ya yi editing ɗin wannan bidiyon da kanshi ya saka. Domin wani za ka ga yana da kyamara, yana zuwa yana ɗan yin shooting short short videos ɗin shi, yana so a sa a social media shi, amma zai je sai ya kira video editor ya biya shi kuɗi sannan ya yi mishi wannan editing ɗin. A kuma wani lokaci mu video editors muna da wani matsala, sai mu ga tun da wani bai iya ba, za mu yi amfani da wannan daman mu cuce shi ko kuma mu sa mashi wani kuɗi wanda ba zai iya ba. Shi ma ƙila bai daɗe ma da farfaɗowa ma daga fara shi sana'ar nashi na social media ba. So wannan na fito ne muku bayani, za mu fara saka muku wato short short clip yanda za ka fara editing ɗin bidiyo da kanka. Sa'annan idan ka iya editing ɗin bidiyon nan da kanka, za ka iya ka nemi kuɗi da shi kana musu editing ɗin, amma kar ka tsawwala musu, domin in ka tsawwala ba za su neme ka ba gobe, su ma za su nemi yadda za su iya su je su yi da kansu. Saboda haka ne ya sa muka fito domin mu koya mutane yadda za su yi editing online ɗin nan. In muka yi posting za ka gani. Abu na biyu shine mutane da yawa sukan sa abu ko a social media ba tare da sun tace shi ba, sai sun zo sun yi posting, daga baya sai su zo suna da sun sani me yasa suka yi posting, a'a sun yi kuskure. Kuma shi wani abu a social media, idan ka sake shi, ya tafi kenan. Ko da ka cire shi, ya riga ya tafi. Wasu sun yi downloading ɗin shi a wayan sun ijiye, suna jira wata rana wani abu ya taso a ce ai wane ya kaza. So idan ka iya editing, za ka tace duk wani kalamai da bai kamata ba da duk wasu abubuwa, za ka iya tace su ka ije su a gefe, sai ka ɗauko wannan wanda kake so, sai ka ɗaura shi a social media, ka gyara shi, ka mai kwalliya, ka mai kwaskwarima, ka sa mashi magi da gishiri, ya je ya baɗau, kaga shi kenan. To, a taƙaice a bayanin da zan yi kenan akan video editing da za muke so mu koyar a wannan platform ɗin na Arewa 24/7. Ku kasance da mu. Akwai wani a sorry, akwai Arewa 24/7 TV a Facebook, za mu posting ɗin shi. Sa'annan a wannan page ina ma za mu dinga posting ɗin shi. Akwai kuma YouTube channel, in ka je Arewa 24/7, nan ma za mu posting ɗin shi. Insha Allah za mu dinga koya ma mutane yanda za su yi video editing da kansu ba tare da sun kai ma wani ba. Kana zaune a ɗakin ka, wani abin burgewa ma, a cikin wannan wayan naka na hannunka za ka yi bidiyo da kyamaran wayan, kuma ka zauna ka editing ɗin shi ba tare da ka je ka kai ma wani ba. So kaga ya zamanto kana da sirrin kanka. Dan wasu video editing ɗin editors ɗin, idan ka ba su bidiyo, za su maka editing, su ma za su cire wani abu da suke so daga part, su ma su sa a nan social media. So idan kaga ka iya, ba ka da wani matsala insha Allah. To wannan kaɗan kenan daga cikin abin da za mu fara koyar muku da shi, wato shi video editing. Na da wannan kaman za ku gani, gashi kwamfuta ne yanzu haka muna video editing. Ga sunan abubuwan, duk inda ka matsa abu zai fito. Za ka fara, za ka yi playing ɗin duk abin da kake so. Gashi nan duka dai da irin wannan abubuwan za mu nuna muku yadda za ku yi video editing ɗinku insha Allah. To, wannan kaɗan kenan daga ciki. Kuma sai ka san yadda za ka amfani da keyboard ɗin nan, wato keyboard sai ka san yadda za ka yi amfani da shi. Sannan kuma ka san menene ya kamata ka taɓa da inda za ka taɓa, inda abubuwa idan sun rikice za su dawo, ba sai ka nemi wanda zai cece ka ba. Insha Allah za mu koyar ma mutane wato wannan video editing a wannan platform insha Allah. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku yi subscribing. Na ga mutane da dama suna tare da ni. Akwai Usman G Indomie, na ganka. Akwai Muhammad Amin Musa Aminu Gude, wannan kai ma muna tare da kai, kai ma an ce mun ka zama ɗan ƙaramin video editor.
To muna godiya. Akwai kuma Garba A Haruna, shi ma muna godiya. Insha Allah dai da mutane da suka fita da kuma wanda suka sauka, duk muna godiya insha Allah. Ku kasance tare da mu a sati mai zuwa, ranar Litinin, za mu fara muku da hankali da hankali kafin ku iya. Mun gode. Bye.
Just walk down the passage. This where